Lallai a halin yanzu sarƙar tana hannun wani aljani, amma a halin yanzu ina mai tabbatar ma da cewar kamun ka samu wannan abun wuyar, akwai jarabawa mai yawa da za ka fuskanta a gabanka. Idan har ka san zuciyarka ba mai ƙarfi ba ce, to lallai ka yi ƙoƙarin ja da baya daga tafiyar nan, ma'ana ka koma daga inda ka fito. Cike da ƙwarin gwiwa Sani ya ƙara gyara tsayuwarsa a gaban tsohuwar, ya ce, "Na yi alƙawarin zan ƙalubalanci duk wasu matsaloli da za su shigo gabana, amma ba zan juya da baya ba daga abin da na yi niyya." Tsohuwar ta ɗan yi wani murmushi a hankali, tana ƙara kallon Sani, sannan ta ce, "To idan ka shirya, mu je ga mataki na gaba, amma ka tuna kowace jarabawa da ke gabanka, akwai nasihu a cikinta. Idan har ka kasa gane nasihar, za ka yi asarar abin da kake buƙata."
A wani ƙauye mai suna Ɗorawa, akwai wani saurayi da budurwa masu tsananin ƙaunar junansu, Salma da Sani. Soyayyarsu ta kasance mai ƙarfi da kuma cike da amana. Duk wanda ya gansu to lallai sai ya gano cewar sun gina soyayyarsu mai ɗorewa. Sani ya kasance saurayi ne shi mai aiki tuƙuru domin neman na kanshi. Salma kuma ta kasance kyakkyawar yarinya mai kamun kai da kirki. Duk wanda ya ganta to sai ya yaba da halinta na ƙwarai. Wata rana da ba za ta taɓa mantawa da ita ba, Sani ya siya ma wa Salma wani abun wuya, wato sarƙa, wanda aka ƙera da zinare. Wannan abun wuyan yana da matuƙar muhimmanci ga Salma, saboda sun ɗauke shi kamar wani hatimi ne na alamar soyayyarsu. Sarƙa ce mai matuƙar kyau da tsada, domin ya daɗe yana tara kuɗin wannan sarƙar don ya nuna ma Salma irin ƙaunar da yake yi mata. Lokacin da ya bata abun wuyan ya ce mata, "Salma, wannan abun wuyan shi ne alamar soyayyata a gare ki, zai kasance a wuyarki, domin zai yi kyau a wannan kyakkyawar wuyar taki, kuma duk lokacin da kika sanya shi, ina so ki dinga tunawa da ni da kuma soyayyarmu." Salma ta karɓi abun wuyan cikin farin ciki, ta sanya shi a wuyarta tare da wani sassanyen murmushi. Sarƙa ce mai matuƙar kyau da tsada, domin ya daɗe yana tara kuɗin wannan sarƙar don ya nuna ma Salma irin ƙaunar da yake yi mata. Salma ta karɓi abun wuyan cikin farin ciki tare da sanya shi a wuyarta, ta yi wani sassanyen murmushi ganin cewa abin ya hau wuyanta kamar an auna ta ne sannan aka yo mata shi. Abun wuyan ya dace da ita sosai, ya ƙara haskaka kyanta, sai ta ƙara jin zuciyarta ta cika da ƙaunarsa, kuma kowane lokaci yana tuna mata da kyakkyawan kallon da suke yi wa juna. Wata rana bayan Salma ta gama wanki a bakin rafi tare da ƙawayenta, lokaci ɗaya zuciyarta ta yi wani irin bugawa, ta lura cewa abun wuyanta ya ɓace. Ta fara duba ko'ina a guraren rafin saboda tsoron cewa kar ta rasa abin da ya zama shine alamar soyayyarta da Sani. Tana ci gaba da duba cikin rafin da kuma tsakanin duwatsu, amma abun wuyan ya ɓace babu alamarsa. Zuciyarta ta yi matuƙar raɗaɗi, hawaye suka fara zuba daga cikin idanunta.
Me zai faru idan har Sani ya ji wannan labarin? Ta yaya zan iya bayyana masa?
Ta tambayi kanta cikin faɗuwar gaba da baƙin ciki. Lokacin da ta koma gida, ta kasa yin komai, zuciyarta duk ta cika da tunani da waswasi, tare da tsoron yadda za ta fuskanci Sani ta gaya mai cewa abin wuyan nan ya ɓata. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, ta yanke shawarar bayyana masa gaskiya. Kamar an ce ta fita waje, tana fita sai ta gan shi, ta kira shi daga ɗan nesa. Ya amsa da murmushi cike da farin ciki, amma sanda ya matso kusa da ita ya ganta cikin yanayin baƙin ciki, sai ya tambaye ta hankalinsa a tashe, "Salma, lafiya? Me ya faru?" Ya tambaye ta cikin damuwa. Salma ta fashe da kuka ta ce,
"Sani, na rasa abun wuyana. Abun wuyan da ka bani na yi dukkan mai yiwuwa na amma ban same shi ba."
Sani ya tsaya yana sauraron ta, amma a cikin zuciyarsa shi ma yana matuƙar jin raɗaɗi. Amma duk da haka bai nuna mata ɓacin ransa ba, domin hankalinta ya kwanta. Sai ya riƙe hannunta cikin tausayi ya ce, "Salma, kada ki damu, zan nemo wannan abun wuyan. Ko da kuwa sai na bi duniya baki ɗayanta. Soyayyarki a gare ni tana cikin zuciyata, don haka ba za ki taɓa rasa shi na har abada ba. Dole ne in yi mai yiwuwa don dawo miki da shi, domin ki sani wannan hatimi ne na tambarin soyayyarmu." Bayan wannan maganar da suka yi, Sani ya yi niyyar fita daga ƙauyen domin nemo abin wuyan da ya ɓata, saboda kawai ya faranta wa masoyiyarsa. Duk da cewar kuwa ba shi da tabbacin inda zai nemo abin wuyan nan a yanzu, amma yana da yaƙinin cewa rafin nan Yana da wata alaƙa da wani mugun daji mai abun ban tsoro a ciki. Sannan duk wanda ya taɓa zuwa wajajen nan ya san cewa yana da alaƙa da tsofaffin aljanu masu gwada ƙarfin zuciyar mutane. Amma Sani bai ji tsoron abin da zai tarar ba. Saboda soyayyar shi ga Salma ta yi ƙarfi a zuciyarsa, yana jin cewa ko da ran shi ne ɗungurungun zai iya mallaka mata. Duk lokacin da ya kalli Salma, ya ga irin baƙin cikin da take ciki saboda rashin abun wuyar nan, sai ya ji wani ɗaci a ransa. Wannan ne ya ƙara ƙara mishi ƙarfin gwiwan yin duk abin da zai yiwu domin ya dawo da abun wuyan nan. Yana shirin tafiya cikin dare, Salma ta yi ƙoƙarin hana shi. Ta ce, "Sani, ka ji tsoro saboda wannan daji ne mai hatsari. Don Allah in dai dan ni ne ka na haƙura. Kada ka yi abin da zai sa ka cikin haɗari." Amma Sani ya yi murmushi mai sanyaya zuciya ya ce, "Salma, na riga na yi miki alƙawari. Zan dawo da abin wuyan nan. Ko ma menene zai faru, kada ki damu." Yana gama yi mata wannan maganan ya juya ya fara tafiya zuwa wannan dajin da ake matuƙar jin tsoro. Kowa a ƙauyen ya san cewa ba kasafai mutane ke dawowa daga wannan guri ba bayan sun je. Amma Sani ko kaɗan bai ja da baya ba. Ya ɗaura ma ransa cewa soyayyarsa ga Salma za ta fi ƙarfin kowane ƙalubale da zai fuskanta. Bayan tafiyar da ya sha mai nisa a cikin duhu, Sani ya fara jin ƙararrakin muryoyi masu ban tsoro daga cikin jejin. Wannan muryar tana masa tambayoyi masu ruɗani, tana gwada ƙarfin zuciyarsa da ƙwazon soyayyarsa. Duk da haka Sani bai tsorata ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Yana ci gaba da tunanin ina zai fara neman wannan abun wuyan da ta ɓatar. Amma ya san cewa komai tsananin ƙalubalen da zai fuskanta, soyayyarsa za ta ci gaba da zama jagorarsa. Zuciyarsa cike da alƙawarin dawowa gida tare da wannan abun wuyan, kuma ba zai bari komai ya hana shi cimmawa burinsa ba. Wannan tafiya ta kasance farkon gwaje-gwaje da aljanun dajin nan za su yi wa Sani, amma bai san me zai fuskanta ba a gaba. Daga wannan lokacin rayuwar Sani ta sauya, tafiyarsa ta koma abin da bai taɓa tsammani ba. Duk gwaje-gwajen da zai fuskanta ba zai hana shi dawowa tare da abin da zai faranta wa Salmansa rai ba. Shin Sani zai iya cimmawa burinsa, ko kuwa gwaje-gwajen aljanun nan za su fi ƙarfinsa, ya janye burinsa ya koma gida ya ci gaba da bacci? Ku sa mana a comment section, sannan mu je zuwa. Amma kamun mu ci gaba, don Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna liking, ku yi comment tare da sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Mu ci gaba da gashi. Sani ya tsaya a bakin dajin, zuciyar shi tana bugawa da sauri da sauri. Tsofaffin ganyayen bishiyoyi suna ta girgiza cikin iska, suna ba da tsawa wacce za ta iya saka duk wani abu mai rai tsorata. Amma Sani ya kalli gabansa ya kuma kallon bayansa, ya tuna da Salma da alƙawarin da ya yi mata. Sani da sauri ya shiga cikin dajin, yana mai ƙudurin nemo sarƙar ko da kuwa zai rasa ransa ne. Yayin da yake tafiya, abubuwa suka fara masa gizo. Takunsa na ba da wani irin sauti a ƙasa yayin da yake taka busassun ganyayen, zuciyarsa cike da tsoro. A kowane ɓangare na dajin, yakan ji waɗansu irin sautuka masu firgitarwa, amma ko da wasa bai juya da baya daga ƙudurin shi ba. A lokaci ɗaya kuma ya tsaya cak, yana jin wata irin murya tana yi masa magana. Zuciyarsa ta sake bugawa da ƙarfi. Ya dubi kowane ɓangare amma bai ga kowa ba, sai ya ja dogon numfashi. Ba abin da ya ƙara ɗaga mai hankali sai da ya kalli wata bishiya ya ga kamar ta sak da mutum. Bayan ya kalli bishiyar da kyau sai ya gane cewa ashe ba mutum ba ne, kawai yanayin halittar bishiyar ne a haka. Yana ƙara ɗaukan wasu alƙawarurruka a zuciyar shi. Zan nemo sarƙar, ko da kuwa zan rasa raina. Saboda ya ga kamar cewa wa'innan abubuwan na dajin suna ƙoƙarin tsorata shi ne. Amma Sani ya tsaya tsayin daka tare da ƙoƙarin kada ya tsorata da abubuwan da yake gani. A can gaba, Sani ya hango wata tsohuwa. Tana sanye da tufafin gargajiya na Hausawa. Tana zaune a ƙarƙashin wata bishiya, tana kallon sa ido cikin ido. Kana kallon fuskarta, ka ga tsohuwa mai cike da hikima. Tana magana cike da hargagi.
Yaro, me ya kawo ka nan?
Sani ya tsaya yana kallon tsohuwar da mamaki. Na shigo cikin dajin nan ne domin nemo sarƙar Salma masoyiyata wacce ta ɓace. Ina so in dawo mata da ita. Tsohuwar ta girgiza kai amma fuskarta cike da damuwa da kuma waɗansu abubuwa wanda ba za su iya fassaruwa ba.
Lallai a halin yanzu sarƙar tana hannun wani aljani, amma a halin yanzu ina mai tabbatar ma da cewar kamun ka samu wannan abun wuyar, akwai jarabawa mai yawa da za ka fuskanta a gabanka.
Idan har ka san zuciyarka ba mai ƙarfi ba ce, to lallai ka yi ƙoƙarin ja da baya daga tafiyar nan, ma'ana ka koma daga inda ka fito. Cike da ƙwarin gwiwa Sani ya ƙara gyara tsayuwarsa a gaban tsohuwar, ya ce, "Na yi alƙawarin zan ƙalubalanci duk wasu matsaloli da za su shigo gabana, amma ba zan juya da baya ba daga abin da na yi niyya." Tsohuwar ta ɗan yi wani murmushi a hankali, tana ƙara kallon Sani, sannan ta ce, "To, idan ka shirya, mu je ga mataki na gaba, amma ka tuna kowace jarabawa da ke gabanka, akwai nasihu a cikinta. Idan har ka kasa gane nasihar, za ka yi asarar abin da kake buƙata." Ta miƙa masa wata ƙwarya mai ƙunshe da wani irin ruwa a ciki. "Za mu shayar da zuciyarka da ruwan hikima, sai ka samu ƙarfi don tunkarar waɗannan jarabawoyin." Sani ya karɓi ƙwaryar, sannan ya kafa kansa ya fara shan ruwan. Yana jin zuciyarsa tana ƙara yi masa sanyi. Ya fara jin wata natsuwa tana shigarsa. Sani ya ci gaba da tafiya a cikin dajin yana tunanin kalaman wannan tsohuwar a wannan lokacin. Nan fa ya fara jin gurin da yake yana girgiza. Kawai lokaci ɗaya sai wani aljani ya bayyana a tsaye a gabansa, da sarƙar zinarin Salma a hannunsa.
Idan kana son wannan sarƙar, dole ne ka bi umarnina, sannan kada ka kuskura ka ji tsoron abin da ka gani.
In ji aljanin cikin wata murya mai amsa kuwwa. Sani ya ja wani irin dogon numfashi, sannan ya ce, "Na yadda kuma na amince." Aljanin ya miƙa masa wani ƙaton madubi sannan ya ce,
Ka duba cikin wannan madubin, idan ka ga abin da yake ciki, za ka samu sarƙar.
Sani ya kalli madubin da ke gabansa, sai kuma abin mamaki ya bayyana a cikin madubin. Bai ga hoton kansa ba, sai ya ga Salma cikin wani irin yanayi tana ta kuka, tana kuka ƙwarai da gaske. Sai zuciyarsa ta tsinke, yana jin tausayinta sosai, amma a lokacin sai kalaman tsohuwar nan mai hikima suka fara faɗo mai. Ka ƙi jin tsoro kuma kar ka damu da abin da ka gani. Wannan jarabawar ba ta gaske ba ce. Don haka ya kalli aljanin sannan ya ce, "Wannan ba gaskiya ba ne." Aljanin ya yi dariya mai ƙarfi yana jinjina kai. "Gaskiya ka faɗa,
amma har yanzu ba a kammala ba. Za ka iya tsallake wannan ƙalubalen, saboda wannan somin taɓi ne kawai, amma akwai sauran wasu jarabawoyin masu wahala, sannan kuma cike suke da ƙalubale.
To, masu sauraronmu, a nan ne muka zo ƙarshen labari na ɗaya. Ga masu buƙatar jin labari na biyu, kada ku manta, ku yi liking bidiyon nan, sannan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta, ku yi sharing bidiyon nan da 'yan uwa da abokan arzikinku. Na gode.